Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayinka na ɗan adam, kana da uwa, kana da uba, kana da mata, kana da ɗa, kana da ɗan uwa, kana da aboki. Duk waɗannan rukunai na dangi da na ambata maka, kowanne yana da tsada a wajenka. Sai aka ce ga wani mutum ya zo ya tozarta alfarmar ɗaya daga cikinsu. Ba ma magana ta kisa ba, a'a, lahantawa. Shin kana tunanin cewa za ka tausaya wannan mutumin? Ko kuwa a'a, idan wani ya zo ya ce ka ji tausayinsa, za ka ɗauki wannan a matsayin masoyi? To, ban san abin da yake damun mutane ba. Wai fa duk wannan abu da ya faru na kisan gilla da Abdulmalik yawa wannan miskiniyar yarinya Hanifa, a halin da muke ciki a yanzu akwai waɗanda suke tausaya masa. Na'am, babu laifi ka ji tausayi a zuciyarka a matsayinka na mumini. Kasancewar tausayi wani lokacin ɗabi'a ce da ma iya cewa ba ma ka san sanda za ka fara ji ba. To amma matashiya yake samu. Ina nufin ba zai yi ka kama jin tausayin wani ba har sai ka bashi ƙofar ka tausaya masa. Ba yanda za a yi a ce yarinya ƙarama kamar wannan wani ya ɗaukar guba ya saka mata abinci ta ci ta mutu a wani guri da ba kowa a wajen, sannan ya daddatsa ta, ya gina rami ya binne, kuma a zo a riƙa cewa wai ai da shi mutumin kirki ne. Dan Allah muku tambaya. A yau a samu wani mutum wanda ya shekara 1000 yana bautar Allah, daga ran da ya ce na ban musulunci, ya ban musulunci, ba zan kwatanta da kaina ba. Me hukuncin sa? Addinin musulunci me ya ce a masa? A kawar da shi. Me yasa Allah bai tausayawa wanda ya ce a yi ridda ba, bai duba abin da ya na alheri a baya ba? Ai haka inda daidai ne abin da kuke hange, sai a ce to eh, wanda ya shekara 1000 yana bautar Allah, dan ya yi ridda rana ɗaya ba a masa hukunci na kisa ba. Tama kuma gashi ga hukuncin da shari'a ta ce a yi masa. Sannan batun haddi, me yasa Allah da ya ce in an kama mazinaci da mazinaciya a musu bulala, ƙarshe ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, kada ku sake tausayi ya kama ku game da su a wajen zartar da hukuncin Allah? Kuma Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya kuma ma yi kira da in za a musu hukunci a yi musu bainar jama'a, kuma mutane daga cikin mu'minai su zo su zauna su kalla. Me yasa aka yi wannan? Saboda a magana ta laifi irin wannan, akwai abin da mutum in ya riga ya aikata, ba maganar a ji tausayinsa akan wannan abin. Wajibi ne na ɗaya dai za a zartar da hukuncin Allah. Kai kanka ka ce kana jin tausayin wannan mutumin, to akwai alama da take nuni da cewa fa imanin ka mai rauni ne. Domin in har kana da kamalar imani, babu abin da zai sa ka ce wai bari a ji tausayinsa. Ta ina za a tausaya wannan bawan Allah wanda yawa yarinya irin wannan kisan gilla din? Kamar yadda na faɗa, da na yi firi da wannan mutumin bayan an kama shi ko a gaban jami'an tsaro ne, inda yadda zan in wawure shi in kashe shi take a nan, in caka masa wuƙa a maƙogwaro in farɗa, wallahi da sai na aikata. Abu ɗaya ne kawai zai hana in yi, dan kada ka yi a ce eh, watakila akwai wani baki da kuka haɗa dan kare tona ma asiri, shi yasa ka yi. Amma da a ce ni ne uban yarinyar ko uwar yarinyar ko wani nata, idan na zo ko a gaban hukumar ne da makami na zan zo shammatan mutane zan mai kisa take a nan, domin na san wannan bawan Allah in ya tafi, duk da an ce za a ɗauki mataki, to wataƙila kafin ma a ɗauki matakin mutane sai sun manta, kuma ƙarshe bai zama dole a ɗauka ba. Za ka ba maganar tausayi. Muna jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jiya mun ga sanarwa cewa gwamna ɗin Abdullahi Garba, mai magana da yawun shi gwamna, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, ya yi magana akan wannan. Ya yi bayani akan wato ko cewa ga gwamna ya ce wannan abu ba za a bar shi tafi a banza ba. Ya ce za a ɗauki mataki don waɗanda suka yi wannan abin su zama darasi ga masu tunani irin nasu. Kuma ya ce za a ci gaba da tattauna da iyayen yarinyar, duk abin da ake ciki na shari'a za su ke gani suna ji don su tabbatar an musu adalci. Gwamna ce ba za mu yadda irin wannan ta ci gaba da faruwa, ta sake faruwa, ta ci gaba da faruwa a cikin jihar Kano ba. Na ji daɗin bayaninsa, kuma ina tabbatar muku za a yi wani abu. Don haka ina mana albashir, insha Allahu akwai abin da zai biyo baya. Sai dai muna kira da gwamnati da ta gaggauta yin abin da ya dace din. Duk hukuncin da za a yi wa wannan bawan Allah kada a jinkiri. Magana ce ta a kashe shi. Amma abin da wasu suke ta faɗi cewa an duba profile ɗinsa na Facebook, yana yaɗa alkhairai, mutumin kirki ne, yan unguwarsu sun sheje shi, ba a taɓa samun sa ya aikata wani abu, duk wannan ba zai zama hujja ba. Na'am, ba zai zama hujja akan ka ji tausayinsa a ranka ba. Daga cikin waɗanda na ga sun yi bayanai akan sa, Kuma na ga bayanansu ya burge ni. Akwai wanda ya bayani akan abin da ya aikata bayan ya faɗi duk cewa mutum ne da ake zaton cewa mai alheri ne, kuma ga shaidar da ya samu a wajen mutane a zahirinsa, sai ce to a taimako ɗaya da za a masa shine a kashe shi. Barinsa a wannan duniya ɗin shi kansa ma ai ba zai rayuwa mai daɗi ba. Kun ga ai da kansa ya ce wannan abu da aka ce kayi nadama da ka aikata, yake cewa nadama ya yi 100%. Ya ce domin wannan abu da ya aikata ya san ba rayuwar mutane kaɗan ya rusa ba, har da ta iyalinsa. Yanzu kaga duk da matarsa muna gani ita ma insha Allah ɗaure ta za a yi, tana da hannu a cikin abin. Ya aka yi ta bar abin, duk da yake ba mu san yadda shari'a za ta kaya ba. To inda a ce abin bai shafi ma'ana ba hannunta a ciki, ya jefa ta a bala'i. ‘Ya'yansa, duk ɗansa idan ya taso zai tarar da wannan mummunan tarihin a cikin abin. Ai wannan ai mugun abu ne. ‘Yan uwansa, danginsa, yanzu Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka daina yin bacci daga faruwar wannan abu. Kama da kan iyayen yarinyar da aka kashe da danginta, iyayensa da danginsa, abokansa da duk masu ƙaunarsa, yanzu ya jefa su a cikin musiba. To saboda haka za mu ga cewa ba maganar tausayi. Shi yasa na baku misali da wancan wanda ya ridda. Shari'a ba ta wani duba cewa ai ya daɗe yana addini, kawai lokaci guda inda ya abin da ya cancanci hukunci za a yi masa hukunci. Da haka ina ganin cewa in irin wannan ta faru, ya kamata mu fi jin aɗifa a ranmu game da wanda aka zalunta. Kar mu sake aɗifa ta ɗebe mu akan azzalumi. Yanzu ku duba duk ɓannar da Bello Turji yake aikatawa da ainihin wato ku mabiyansa. Akwai waɗanda suke ba su kariya, akwai waɗanda suke cewa zalunta su ake. Ni na yarda cewa eh, asalin abin daga zalunci ne. To amma a ina aka ce in wani ya zalunce ka, kai kuma ka zalunci wani? In wani ya kashe ma naka, kai kuma ka kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba? Kuma Allah ya sa duk wanda aka samu da irin wannan laifin a daina jinkiri wajen kawar da shi. Amma a ce wai a je a yi ta shari'a, a yi ta jan magana, da haka har magana ta zo ta bi ruwa, babu shakka wannan ba zai taɓa barin al'umma ta zauna lafiya. Bala'i kan bala'i, banda bala'in ƙaruwan masu aikata, to akwai kuma wani abu na fushin Allah da zai iya biyo baya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin waɗannan fitintunu. Ne dai Allah ne shaida, daidai da saƙon ɗaya ban ji tausayin sa ba, kuma har a sujjada na tsitsine masa albarka. Saboda duk wanda ya duba rayuwar yaro ƙarami ya san cewa rayuwa ce mai ban tausayi. Yaro fa babu abin da yake iya yi wa kansa. Duk yanda ka kai da ainihin wato ko yin jin haushin yaro akan ya maka wani abu, in ka duba sai ka dawo ka tausaya masa, domin bai ma san in ma ya maka bai ma san yayi ba. To rayuwar yaro rayuwa ce a bar tausayi. Shi yasa manzon Allah ya kamanta waɗanda ba sa wa yaran su sun ba, ya ce Allah yana kusa da cire tausayi daga zuciyarsu. Dan annabi ya ishara da me muhimmancin jin tausayin yara a zuciya. Duk alkhairan da za mu samu a duniya na Allah ya ji kanmu ya mana rahama, albarkacin jin kan masu rauni ne. Idan ku ba ma jin kan yara ƙanana da masu rauni, to fa ku taɓa zaton Allah zai ji tausayin mu. Kaga ko in dai da jin kai na yara a zuciyarka, ta ya za ka ƙyale ka ji tausayin wancan bawan Allah? Kamar yadda na faɗi, ko America ba za ta ƙyale wanda ya irin wannan aika-aika ba. To ta za a ce a Najeriya a sa ido a ce wai ɗauri ne kaɗai hukuncin da ya dace? Ba shakka a gaggauta kashe shi, a nafsa bin nafsi. Allah Ubangiji ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.